Assalamu alaikum masu sauraron mu da masu kallon mu daga Nasiha TV Zuntu, ƙarƙashin shirin mu tattaunawa da muke kawo mai saurare da mai kallon mu a duk ranar Asabar. Yau muna tafa muku da wani babban malami a cikin wannan shiri namu na mu tattauna, na'ibin limamin masallacin Juma'a, ɗaya daga cikin manyan masallacin Juma'a na garin Zuntu, Malam Sha'aibu Lawal Zuntu. Akar makalla, barka da zuwa wannan shiri.
Barka ne. Alhamdulillah.
Adalla.
Na.
Malam, idan na fara da tambayanka, ga shi watan azumi na Ramadan ya kawo jiki, ko mu ce ya kawo ƙarke. Wannan a kowane shekara mukan ga cewa ana ba da wani abu da ake cewa zakan fidda kai ko kuma zakan kono in ji Hausawa. To ya matsayin wannan zakan fidda kai yake a musulunci?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah sayyidina maulana khatamun nabiyyin wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa lazim. Aw ba'da. A maganan zakan fidda kai, watan annabi ne sallallahu alaihi wa sallam ya farlanta wa al'ummansa, shi yasa a hukunci ake cewa sunnatun wajibatun. Ya sanar a cewa duka idan ƙarshen Ramadana ya zo zuwa a farkon Shawwal, watan karaman sallah kenan, ya zamanto ake fitarwa. Kuma ana fitarwa mutum musulmi, ɗa ne ko bawa, yaro ne ko babba, mace ce ko namiji, kowanne ana fitarwa. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya wajabta wa al'ummansa, ashe sake ce sunnatun wajibatun, wasu kuma ce sunnatun muakkada, suna ce mai ƙarfi. Na'am.
To yanzu malam, idan na tambaye ka ƙarƙashin wannan, shin sai ni ina riƙe da mutumin da ba musulmi ba ina ciyar da shi?
Na'am.
To akwai zakan kenan akan shi?
Babu zakka a kansa tunda shi ba musulmi ba ne.
To ala kulli halin, idan kana sauraron al'umma daban-daban ko kuma malamai daban-daban, zaka ji wasu na cewa duk wanda yake da dama bai fitar ba, azumin shi tana rataye ko kuma tana da rauni.
Na'am.
To menene gaskiyan wannan magana?
Wannan magana gaskiya ce. Domin a ita zakan fidda kai watan tana tare da azumi. Saboda haka kamar yadda hadisai suka tabbatar cewa idan mutum yayi yana azumi yana da ikon zai zakan fidda kai bai yi ba, saboda haka azuminsa ba za ta kai in wurin da ake karɓawa har sai yayi. Sai yayi in kaga bai yi ba, sannan ba za ta karɓu ba. Sannan kamar yadda mai Duratun Nasu yi ne ya kawo, sai yana buga misali kaman sujjada, kaman sallah ce aka samu sujjadar rafkanuwa. To in ba sujjadar rafkanuwan nan ba, kaga ba gyara sallan ba.
Ba gyara sallah.
To haka zakatul fitri ita ma in ba a yi ba, to ba gyara azumin ba.
Azumi ba.
Na'am.
To idan mun kuma malam, to ita wannan zakan kamar daga wace rana ne ake fara iya fitar da ita zuwa kuma wace rana ake kare ta?
Na'am. A lallai ya cewa malaman fiqh sun ce ya halatta a fitar da zakatul fitri kafin ranar Idi da kwana 2.
Na'am.
To a daga lokacin take wajabta shine malamai sun kasu kashi biyu. Wasu ɓangare sun ce cewa da zarar rana ta fada na ranar da aka gama azumi, wato gobe sallah kenan.
Na'am.
Sai daga wannan lokaci take kamawa. Wasu malamai suka ce a'a, ai tana kamawa ne da bayan ketowan alfijir. To kowanne suna da hujjojinsu, domin a kamar yadda cewa aka tafi haka ake tafiya, wasu na cewa dare ake farawa, wasu suka ce a'a, yini ne ake farawa. Sai kamar yadda in an ce daren Juma'a, to wasu malaman sun tafi kan cewa daren da za a waye gari Juma'a shine daren Juma'a. Wasu suka ce a'a, ai gobe ran Juma'a din ne akai dare shine daren Juma'a. To akan wannan saɓani haka su ma waɗannan sai ake tafiya cewa waɗanda suka ce cewa sai a sai rana ta faɗa, to daga wannan lokaci. Wasu suka ce a'a, in alfijir ya keto.
To daga wannan lokaci ke farawa.
Na'am.
A na'am.
To yanzu malam, tambaya ta gaba shine sai a ce ni ina riƙe da yaro ko yarinya ta kai kwana 20 ko tana ina ci da ita a gidana da azumi. Daga ƙarshe sai wani dalili ta sa ta dawo gidanka, ta ƙarasa kwana 10, kuma ta zama cewa za ta zama 'yar nan gidan ne dindindin. To yanzu wannan zakan ina kaina ne ko ina kanka?
A wannan zakka yana kaina ne, domin yana haɗe da ɗaukan nauyin ciyarwa.
Na'am.
Tunda yanzu ciyarwan ya dawo kaina, Ya bar hannunka.
Ya bar hannuna.
Kuma gashi kamar yadda cewa ana la'akari daga lokacin da ya fitar da zakka ya kama ɗin nan. Da za a haifa maka ɗaya yaro bayan kafin ketowan alfijir
na wannan ranar ƙarshe
na wannan ranar ƙarshe, to saboda haka za ka fita masa da zakatul fitri.
Na'am.
To da kuma mutum zai rasu kafin faduwar rana na ana gobe sallah kenan, to babu zakka a kansa, ba za a fitar masa ba. Amma idan ba ta faɗa wanda suke cewa tana kamawa daga faduwar rana ne, to kaga za a fitar mai da zakka.
Na'am.
Saboda haka wancan da ya dawo, da ta dawo wurinka kwana 10, ciyarwanta ya dawo kanka, saboda kai ne mai fitar mata.
Na'am. To masu kallon mu da masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri da Malam Alaramma Sha'ibu Lawal Zuntu, limamin na'ibin limamin masallacin Juma'a na garin Zuntu. A madadin injiniyan ko kuma editan mu Kasimu Zuntu da kuma ni ya Suleiman Zuntu mai gabatar da shirin, nake cewa sai mu haɗa mako mai zuwa. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.